Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Intisar ta kalli Munari cikin wani yanayi ta ce, "Na shiga uku Munari, ya zan yi yanzu?" Ta faɗa tana kwalkwal da idanuwa kamar za ta yi kuka. Munari ta gyara zama tana faɗin, "Ya kuwa, kin fa san halin ya Imu mijinki ba irin kowanne ba ne Intisar. Kuna son junanku amma soyayyar tana wahalar da ku ba ku sani ba." Intisar ta harare ta kafin ta ce, "Ya aka yi kika san muna son juna? In ni na yarda, yes, ina son ya Imu, kin ga alamun sona a tare da shi?" Ta faɗa cikin bayyana damuwarta. Munar ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "Wallahi ya Imu yana son ki, so mai zafin da bai isa ya iya guje miki ba, soyayyar da ta shige shi ba tare da ya sani ba. Ke ma kuma kina son sa soyayya mai zurfin da baki san yaushe ta fara ba." Intisar ta kalle ta kafin ta ce, "Duk ya aka yi kika san haka, ke da ba soyayya kike yi ba?" Munar ta ce, "Ni ina son soyayya, ina son na ga masoya suna kwasan soyayya. Na daɗe da fahimtar ku ke da ya Imu, ƙyale ki kawai na yi na ga gudun ruwanki, sai kuma gashi komai ya zo ƙarshe, kun zama miji da mata. To ai zama bai ganki ba yarinya, ba yanzu ba ne zaki kwanta ki ce zaki ja ajin nan, sai mun kama shi a hannu. In tafiya ta yi tafiya sai mu jajaran mu san ranmu yadda zai zo ya fara ban baki da lallashin mu ba tare da ya sani ba." In ta sauƙi ajiyar zuciya kafin ta ce, "Muna wallahi ne kaina sai daga baya na fahimci na kamu da sanya a Imu, ban fahimci haka ba sai da aka ɗaura mai aure da Sajida, kamar na mutu haka na ji a lokacin. Amma ni yanzu damuwa ta ɗaya ne, shin ya karɓi aure na saboda yana so na ko saboda ba yadda zai yi ne kamar na Sajida?" Munar ta ce, "Saboda soyayyar da yake miki yasa ya aure ki, ba komai ba. Wallahi ya Imi yana son ki, zaki ce na faɗa miki Intisar." Intisar ta ce, "In haka ne me yasa bai taɓa faɗa min ba, bai taɓa nuna min alama ba?" Munar ta yi ƙaramin tsaki tana faɗin, "Shi ya Imu ne zai faɗa miki yana son ki a wannan gaɓar ko? You are not serious. Ai shi kanshi yana ƙaryata kansa ne, bai gama yarda yana son ki ba, ke ce zaki saka shi ya furta a lokacin da bai sani ba." Intisar ta yi shiru kafin ta ce, "Ta yaya? Ta wace hanya zan bi hakan ta faru?" Munari ta riƙe mata hannu tana faɗin, "Aikin riga kin kama zuciyar shi, ya Imu bai taɓa ba ma mace dama ba a rayuwarsa kamar yadda ya baki. Kin ga kenan kina da babban matsayin da ba kowa ke da shi ba. Yanzu gyarawa zaki yi. Ki sani ya Imu ya tsani raini, shi yasa ba zai taɓa neman ki ba, yana ganin in yayi haka zaki raina shi, amma ke in kika riƙa neman sa zaki saka ya fahimci kina bashi girman sa a matsayin shi na mijinki. Ko bai kira ki ba, ki kira shi. Dan text ɗin ba fasawa zaki ba, ki ci gaba da yi a wannan gaɓar lokacin sa ne, ki bari namu lokacin na gaba, lokacin da zaki ja ajin ki san ranki kuma dole biyo ki ya lallashe ki, saboda ya riga ya faɗa komarki a lokacin ba zai iya ƙaryata kansa ba, ba zai iya ƙaryata soyayyar da yake miki ba." Intisar ta gyaɗa kai kafin ta ce, "Yanzu me zan yi?" Munari ta gyara zama kafin ta ce, "Kiransa zaki, ki ce kin kira shi ne ki gaishe shi da aiki. In mun tashi daga school mu wuce gidanmu, ki dakaci dawowar shi, da ya shiga ɗaki ki ɗauki ruwa ki bi shi da shi. In kika kai mai, ke mace ce, kin san yadda zaki ki tambaye shi yaushe yake ganin za a yi bikin tarewar ku, mu ji mai zai ce." Intisar ta jinjina kai kafin ta ce, "Allah ya sa kada ya gwale ni." Munar ta ce, "Dilla ke ce fa, wallahi ba zai gwale ki ba." Intisar ba ta yi magana ba, ta fito da wayarta a cikin jaka, ta lalubo lambar Imran ta kira shi. Wajen kira biyu ta yi mai bai ɗauka ba, a na uku sai ya latsa mata busy. Ta ɗago kamar ta yi kuka tana kallon Munar ta ce, "Kashe min kiraye." Munar ta ce, "Ƙara kira, me nema ai yana tare da haƙuri." Bata yi musu ba ta ƙara kira, wannan karan bata daɗe tana ringin ba ya ɗaga cikin kaushin muryarsa na koyaushe ya katse ta da sallamar da take yi yana faɗin, "Tunda kika ga kina ta kira ban ɗaga ba, me yasa ba za ki fahimci ina aiki ba ne?" Intisar yadda ya ja sunan sai da jikinta ya amsa. Wani yarar lumshe ido ta yi kafin ta buɗe. Munar na gefenta tana jin komai, duk da ba amsa kowa aka saka wayar ba, tana jin abin da yake faɗi tunda suna zaune in kafaɗa da kafaɗa. Zungurin Intisar ta yi ganin ta yi shiru, ta fara mata alamun ta yi magana. Ganin ta yi shiru yasa ya ce, "Kin tsaida ni ina aiki kuma kin yi shiru, me yasa kika kira ni? Any problem?" Da sauri Intisar ta ce, "Am, ba komai, daman na kira ka na gaishe ka ne, ya aiki?" Yana daga zaune saman kujerarsa, hannunsa ɗaya saman laptop ɗin da ke gabansa, ɗayan ne ya sakala wayar a kunnensa kafin ya ce, "Kin kira ni ne ki gaishe ni? Yaushe kika fara kira na ki gaishe ni?" Bai bata zarafin magana ba ya ci gaba da faɗin, "Baki san inda nake kwana ba ne? Yarinyar nan tsabar kin raina ni ma in kika gani kina guduwa kamar kin ga wani sakarai ko? Na ƙyale ki ne na ga iya inda zaki tsaya.
Ni ba shashasha bane da zan saki aikin gabana na koma ina lalacewa wajen lallashinki. Me aka yi miki? Ko auren ne baki so? Intisar da idan ta ya fara cika da ƙwalla ta ce, "Yi haƙuri." Da sauri ya ce, "No, ba zancen yi haƙuri bane. Ko baki son auren ne? Kin fi so a warware ki je ki auri wancan yaron?" Intisar da sauri ta ce, "Ban ce ba," ta faɗa tana tura baki. Sanyi ya ji a cikin ransa kafin ya ce, "To me yasa da kika ganni kika gudu kina kuka? Na da keki ne? Kada fa ki manta, ko ba matsayin girman miji ba, ni yayanki ne. So kin ga ina da girma biyu a wajenki, amma na lura baki kiyaye ko ɗaya ba. Ina mijinki amma sai ki tashi ki kwana ki wuni baki neme ni ba, irin you don't care ɗin nan ko? Ai yayi miki kyau, zan kula da ke. Sai dai ba zan yarda ki tare min a gida da nayi magana ki fara min kuka ba." Ya faɗa kai tsaye cikin ƙoƙarin faɗin abin da ya daɗe yana damunsa a cikin rai. Kasa magana ta yi, jin ta yi shiru ya sa, "Yes, is okay, ina aiki ne, we talk later, ko kuma ina dawo." Da sauri ta ce, "I'm sorry." Kansa ya shafa yana jin bacin ransa na sakinsa ya ce, "Ya zan yi da ke? Ai dole na haƙura, kada na ce ban haƙura ba ki fara kuka, har sai Daddy daga Kaduna ya ji labari, tunda an haɗa ni da shagwababbiya. Ai an haɗa ni da aiki, ni kuma gashi ban iya lallashi ba, ban da taushi ko kaɗan. Ƙananun kuka suna ɓata min rai wani lokacin, ya za a yi kenan?" Dariya ta yi, ba ta yi magana ba. Muna na gefe tana jin su tana kallon Intisar, wato love kenan. Jin tana dariya ya ce, "Au, dariya ma na baki? Za ki yi bayani ne in muka haɗu later." Yana shirin katse wayarsa Munari na mata raɗa tana faɗin, "Banza, ki ce I miss you. Allah ya dawo min da kai lafiya mijina." Intisar ta kalle ta tana kyafta ido. Munari ta ƙara faɗa tana wani kare bakinta kada ya ji, har zai kashe wayar ya ji ana magana ƙasa-ƙasa. Kunnensa kamar na maciji yake, yana da ƙarfin ji sosai, sai yasa ya dakata. Mamaki ya kama shi, wato ma mara kunyar yarinyar nan tana kusa kenan. Shi fa ya gama shiga ciki tunda ya auri irin su Munari, amma dole ya tsare giransa ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Bai yi magana ba sai da Intisar ta ce, "Hello, ya Ima, kana ji na?" Idan sai limshe kamar tana ganin sa ya ce, "Mm." Sai da ta runtsa ido kafin ta ce, "Allah ya dawo min da kai gida lafiya." An ta kasa faɗa ta fara raba ido. Muna na zungurinta cikin danne yanayinsa ya ce, "And what?" Da sauri ta ce, "I miss you." Ta datse kiran tana faɗin, "Ina jin kunya Munari, ya Ima ne fa." Munari ta ce, "Dilla sai me, shi ba namiji ba ne? Ana koya miki yadda za ki kama shi a hannu kina wani shirme. Ke kika sani, wallahi ya ta baki wahala." Intisar na shirin magana wayar ta ta ɗauki ƙara, tana dubawa ta zaro ido tana faɗin, "Munari, na shige su, ya Imu ne ya sake kira." Munari ta ce, "Shi ne me? Ke fa yanzu matarsa ce, kina da damammaki da yawa ba kamar irin mu ba." Jin haka yasa hannunta na rawa tana ɗauka, kafin ta yi magana ya ce, "Saka wayar a amsa kuwa." Cikin zaro ido ta ce, "Eh, me kace?" Ta kuɗa fuska yi kafin ya ce, "Abin da kika jin a farko." Ɗagowa ta yi tana kallon Munari, ita ma tana kallon ta kafin ta ce, "Sauke wayar a kunnanta." Ta saka ta a amsa kuwa. Cikin nauyin baki ta ce, "Na saka." Gyara zama yayi yana faɗin, "Sannu da aiki Juliet uwar soyayya. Har cike ce kike tsara a ce min I miss you ko? Mara kunya, yaushe kika zama haka da har kika san ana kiran I miss you? Daman ba karatu kike tsayawa yi ba, abin da kike koya kenan ko?" Munari ta kwaso rantsuwa. Ya dakatar da ita yana faɗin, "Stop stupid. Ni sa'anki ne da zaki rinka karanta mata abin da za ta ce min dan kaniyarki? Jikinki na ƙaiƙayi ko? Tsaya ma, waye baki izinin miji da mata suna magana ki shiga tsakiya? Ke matar aure ce ko uwar mata?" Munari da ta ɓata rai kafin ta ce a'a, ci gaba yayi da faɗin, "Oh, ko ni kuka maida abokin wasan ku? Wallahi as from today in muna magana ki riƙa tashi daga wajen, ko tarinki na ƙara ji sai na tattaka ki. So kike ki koyi rashin kunya ko? Sai ki bari in kin kawo wanda kike so muka aurar da ke, sai ki koyi gaya mai you miss you. Bush girl kawai. Kuma ki bari mu haɗu da ke ki gani, sai na yi ƙwallo da ke." Bai jira cewar su ba ya katse wayarsa, yana jin a ransa ran Intisar ya ɓaci akan Munari ta raina shi, ita ma zai koma gidan sai ta raina kanta. Munari kamar ta kuka take faɗin, "Daga taimako ai shi kenan." Intisar mai za ta yi banda dariya? Munari na kallanta bata ce komai ba, ta sha kunu ta ɗauki lemanta da jakarta ta wuce. Intisar ta raka ta da dariya, lalle ne ma ya Imu, wato Munarin ce nawa take, bata san I miss you ba. Ita kaɗai in ta tuna sai ta yi dariya. Sai da ta gama shan lemanta.
Kana ta tashi ta tafi neman Munari cikin ajin da suke lakca. Ta ganta tana karatu, tana ganinta ta haɗe rai. Intisar na danne dariyarta ta isa kusa da ita ta zauna. Ta fara ba ta haƙuri, da ƙyar Munari ta haƙura, amma ta ɗauki alƙawarin ba za ta taɓa yarda su haɗu ba, ballantana har ya yi ƙwallo da ita. Sai ƙarfe 6 suka tashi daga makaranta, darar gidan su Munari suka wuce, sun iske Abba baya nan, sun fita gari shi da Yusuf a sabuwar motar Abba. An Safiya ce a gidan ita kaɗai, abinci suka ci, suka yi wanka lokaci ɗaya da ɗauro alwala tunda an kira sallar magariba. Sashen Anti Safiya suka je suna hira, cikinta har ya fito sosai, yana cikin watansa na shida. Suna nan har aka kira sallar isha, suka tashi suka yi sallar, sai lokacin suka ji dawowar su Abba. Falo suka fita suka gaishe su. Ya amsa yana tambayar su makaranta, suka ce alhamdulillah. Nan falo suka zauna tunda ya Yusuf ya dawo yana tare da Anti Safiya, Abba kuma ya shiga ciki. Intisar ta kalli Munari lokaci ɗaya tana kallon ƙofar ɗakin Imran ta ce ya Im ya dawo kuwa? Munari na dannar wayarta ta ce ki duba shi mana. Ta faɗa cikin gatsali. Intisar sai da ta yi dariya ta tashi ta leƙa harabar gidan ta ga motarsa ya dawo. Tana ce ma Munari ya dawo fa, ga motarsa can. Munari ba ta ma ƙara kallon ta ba, Intisar ta koma ta zauna kenan. Imran ya shigo cikin sallama. Gaba ɗayansu suka ɗago suna kallon sa. Munari sai da gabanta ya faɗi. Da sauri ta miƙe tana gaishe shi, ya amsa bai ko kalle ta ba. Intisar ya kalla wacce ta yi saurin sadda kanta ƙasa, bai ma tsaya bi ta kan Munari ba da ta kwashi sauri zuwa ɗakinta. Hannunsa cikin jallabiya ya tura ƙofar ɗakinsa ya shige. Intisar ta sauke ajiyar zuciya, tashi ta yi ta shiga kicin ta ɗauko ruwa mai sanyi da Nutrimilk ta ɗora saman wani tire da ƙaramin kofin gilas guda ɗaya. Sai da ta tabbatar Abba bai fito ba kana ta yi saɗaf saɗaf ta ƙwanƙwasa ɗakin Imo, yana jin ta jikinsa ya bashi ita ce, shi yasa ya ce mata ta shigo. Shigowa ta yi lokaci ɗaya da sallama, ya amsa mata iya saman leɓe, yana zaune gefen gado yana duba wayarsa, kiran Khalil ya gani, ila lokacin da ya tafi masallaci ne ya bar wayar a gida. Daburcewa ta yi ganin yadda ya ɗauke kansa kamar bai san da wanzuwarta a cikin ɗakin ba, ganin ta a tsaye akan shi ƙiƙan da ya sa ya ɗago yana kallonta cikin ɗan haɗere ya ce in ba za ki ajiye ba ki koma da shi mana, ya faɗa kai tsaye yana kallonta. Da sauri ta ajiye nan saman durowa ɗin gadon ta koma gefe tana faɗin ruwa na kawo maka, sani da zuwa. Yana kallonta baya so ya gwasale ta yasa ya ce okay na gode. Da haka ya miƙe, laptop ɗinsa ya ɗauko cikin briefcase ɗinsa ya dawo, ganin ta nan tsaye tana wasa da zoben hannunta daga sama har ƙasa tana sanye cikin riga da siket na wani leshi. Saurin ɗauke kansa yayi jin yanayinsa na sauyawa, ƙaramin ƙugunta yake kallo ta gefen ido. Kan gadon ya zauna yana buɗe laptop ɗin gabansa lokaci ɗaya yana faɗin kina buƙatar wani abu ne? Ya faɗa yana ƙoƙarin daidaita kansa. Cikin shagwaɓa ta ɗago tana faɗin ba kai ba ne kana ta fushi da ni ba? Waro ido yayi yana kallonta kafin ya ce ni yaushe na ce ina fushi da ke? Aikin bani haƙuri kuma na haƙura, me kuma na yi? Ni Imran bawan Allah sarkin laifi, ya faɗa yana tattara duka hankalinsa a kanta cikin sha'awar kallonta. Langwaɓe kai ta yi tana faɗin to na ga sai fushi kake da ni ka ƙi sakin fuskarka. Kai ya gyaɗa kafin ya miƙe lokaci ɗaya yana ture laptop ɗin gabansa ya ce kin san yanayi na, ni baki mun komai ba. Sake ɓata fuska ta yi za ta yi magana ya yi saurin cewa kada ki mun kuka please, I'm not in the mood, kuma ni ban iya lallashi ba sai duka. Baki ta tura kafin ta ce yanzu sai ka dake ni. Gira ya ɗaga mata yana faɗin yes of course, kina ganin ba zan iya ba ne? Zane ki zan yi tsaf yadda baki da wani ƙiban nan. Ya faɗa yana yar dariya lokaci ɗaya yana kallon ta ƙasa ƙasa. Cikin tura baki ta ce la matar taka ce zaka daka? Ta faɗa tana kallon sa ido na cikin ido. Irin yadda yake kallon ta yasa ta yi saurin sayar da kanta ƙasa. Imran ya ɗage girarsa yana faɗin really, ke matata ce, ya faɗa yana shafa sajensa kafin ya ce zo. Da sauri ta ɗago tana kallon sa kafin ta ce ni. Ɗaure fuska yayi kafin ya ce a'a ni, ya faɗa yana kau da kansa. Jin haka ya sa ta fara takawa zuwa gabansa, kanta na ƙasa sai da ta ji tana jin hucin numfashinsa kana ta tsaya tana faɗin gani. Yana ƙoƙarin daidaita kansa ya ce ai na ganki, ya faɗa yana kallon ƙirjinta da suke mai maraba. Jikinsa ya fara shaking, bai san yaushe ne kawai ya ji sa ya saka hannu ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ƙamƙam.
Kamar wani zai ƙwace masa ita. A tare suka saki ajiyar zuciya cikin salama. Intisar ƙara gyara kwanciya ta yi a faffaɗan ƙirjin Imo, tana shaƙar ƙamshin turarensa mai daɗi da tafiya da zuciya. Har lumshe ido take, shi ma kansa ya ɗora saman kanta lokaci ɗaya yana zagaye bayanta da faffaɗan hannunsa, jinsa yake kamar yana yawo a gajimare saboda farin ciki da salama. Ɗan kwalin kanta ya saɓule ya faɗi ƙasa. Intisar ta ƙara riƙe shi sosai, ta saka hannunta ta zagaye ƙugunsa cikin yanayin da bata san ma ta yi ba. Wani irin yar Imran ya ji wanda ya sa ya tusa kansa cikin kitson kalabar da ke kan Intisar, neman rasa control ɗinsa yake yi. Yasa cikin wata murya ya ce, "Waye miki wannan kitson?" Intisar da ta ji kamar ta yi barci, cikin wata irin murya, "Muna rice." Hannunsa ɗaya ya sa yana shafa kan nata gaba ɗaya, sai Intisar ta ji tsigar jikinta na tashi. Wuyanta ya shafo, ta ƙara riƙe shi da ƙarfi, jin wani zirr a cikin jikinta lokaci ɗaya tana faɗin, "Wash." Ta faɗa cikin wata kasalalliyar murya da bata san tana da shi ba. Wannan muryar da ta yi amfani da riƙon da ta yi mai yasa gaba ɗaya ya ji yana neman rasa control ɗinsa. Saurin sakinta ya koma ya zauna gefen gado da sauri saboda kada ta ga girmansa yadda ta miƙe tsaye samɓal ta bayyana kanta. Kansa ya dafe ya kasa ma ɗagowa saboda yana so ya yi kokawa da yanayin da yake ciki. Intisar sai lokacin ta ji kunya ya kama ta, ta yi saurin ɗaukar ɗan kwalinta ta ɗaura. Ta juya cikin rawar jiki za ta bar ɗakin. Ta ji ya ce, "Baki faɗa min abin da ya sa kika shigo min ɗaki ba," ya faɗa cikin sanyin muryar da take cike da sha'awa. Cak ta tsaya bata waigo ba, ta ce, "Dama da dama me malama, ki juyo ki min magana. Ni yaro ne da zaki juya min baya kina min magana?" Bata yadda ta kalle shi ba, shi kuma duka shanyayyin idanuwansa ya zuba mata. Kin dakewa ta ce, "Dama na tambaye ka yaushe ne bikin tarewar mu." Kallonta yake cikin mamaki kafin ya ce, "Kin ƙosa ne?" Da sauri ta ɗago kamar ta yi kuka ta ce, "Wallahi a'a, su Munari ne suka matsa suna so su ji saboda shirye-shiryen fa. Ni yaushe na ce na ƙosa?" Ta faɗa tana tura baki. Kansa ya shafa yana faɗin, "Yaran nan sun cika azarbaɓi. To da suke tambaya kayan ɗaki za su haɗa miki ko su za su min akwatin auren ne?" Intisar ta marairaice ta ce, "Su fa saboda event ɗin da za su shirya ne, ka san kuma hakan na buƙatar tsare-tsare." Imran ya haɗe fuska yana faɗin, "Event? A bikin waye za su yi event ɗin?" Ya faɗa yana wani ƙara cakuɗa fuska. Intisar ta yi narai-narai kamar ta ce bikin tarewar fa. Taɓe baki yayi yana faɗin, "An gama mai wuyar tunda aka ɗaura auren, ba wani shashanci kuma da zai biyo baya. In na gama shiri na, ni da kaina zan ɗauke ki mu tafi, bana son hayaniya da wata magana." Intisar ai mamaki ya kashe ta, bata samu damar magana ba, ya ci gaba da faɗin, "Kuma ma waye ce a zo a tambaye ni? Me yasa ba ku kira dada ko su daɗi ko abba ba? Kun raina ni ko? Ke kuma mara wayo, ke ce yar aike ko? Da sun sani sun tare ni da kansu." Intisar ta ce, "Ai daɗi ne ya ce kai zaka tsai da date ɗin." Imran na dariya ya ce, "Na gode ma daɗi, ki faɗa musu nan da next year lokacin nima na tara kuɗi sosai, ke ma kin ga lokacin kin shirya, tunda ai yanzu kin ce baki kosa ba." Intisar ta kalle shi kafin ta kauda kai lokaci ɗaya tana tura baki. Yana danne dariyarsa ya ce, "Iye, ni kike tura ma baki?" Ai bata ma bari ya ƙara magana ba ta fice da sauri. Ya raka ta da dariya. A ransa yana faɗin, "Yaran fa ba su da hankali, so suke su min biɗa a bikina, ashe kuwa zan karya yarinya." Ɗaki ta koma ta iske Munari na chatting, nan ta zauna ta faɗa mata abin da ya Imu ya ce. Munari ta ce, "Bari zan kira ya Sagir mu yi magana, ya sun ba za mu yarda ba sai mun yi bidi'ar da baya so, in ya ƙi ma da dada za mu haɗa shi ko da su Abba." Intisar ta ce, "Gaskiya shi fa yadda yake so daga ni sai shi, ba biki ba komai fa, kamar wata mara galihu." Munar ta ce, "Ba fa zai taɓu ba, yadda muka ci burin bikin nan sai fa an sha hidima iya hidima, amaryar Oga Imu." Dariya suka saka gaba ɗayansu kafin su ci gaba da hirarsu sama-sama. Washe gari Abba ya wuce Kaduna, motar haya ya bi, ba a riga an samo mai direban da zai riƙa tuƙa sa ba, tunda shi tuƙi yanzu ai sai dai su Yusuf. 'Ya'yan nashi ba su so ya hau motar haya ba, ya ce ba komai, bai kuma yadda ya faɗa musu za su je Abuja ba. Yusuf da ya tambaye shi ya ce zai je wajen Baffa Mustapha ne, Imran kuma baya nan, sun dai sallama da Abba kafin ya wuce wajen aiki. Yusuf da Sumunari suka kai Abba tasha, sai da motar su ta tashi daga nan ya biya ya kai su makaranta, shi kuma ya wuce wajen aikinsa. Wajen ƙarfe 11 na safe Abba ya isa, Dadi ya zo ya ɗauki shi a nan tashar Kawo, dama ya san da zuwansa.
Suna zuwa gida Umma ta gabatar musu da breakfast suka karya. Already daman Bashir ya siya musu ticket ɗin jirgi, gobe ƙarfe 6 na safe za su wuce Abuja gidan Baffa Kabiru. Bayan sun gama karyawar, Daɗi ya ja Abba suka fice, ya kai shagunan su ya gani ya saka albarka. Har gidansu Umma sai da suka je suka gaida Inno da Malam Babba. Sai la'asar suka dawo gida, sun iske Anti Hauwa ta zo ta kawo musu dambun shinkafa da ya ji zogale da gyada, suka yi ta ci suna saka mata albarka. Ga lafiyayyen zoɓon da ta haɗa musu da shi da sanyayyen kayan marmari. Tunda Bashir ya faɗa mata Abba ya zo shine ta zo gaishe shi ita da su Abidin. Bayan sun gama suka baje a falo suna hira kan abin da ya shafe su, har kan maganar tarewar Intisar da Abba ya yi magana da Daɗi ya ce magana tana wurin Imran, ko gobe ya ce Intisar da tare bai da damuwa. Abba ya ce to in ya koma zai kira shi ya ji, saboda kada su ɗauki lokaci Dada ta ce sun yi watsi da maganar ta. Nan Abba ya kwana shi da ɗan uwansa ɗaki ɗaya, suka kusa raba dare suna hira irin tasu ta ƴan uwa. Gari na wayewa suka shiga jirgin ƙasa sai Abuja, ƙarfe 9 na safe suka sauka. Daga nan suka nemi tashar taxi sai gidan Baffa Kabiru da ke Maitama a Abuja. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi don mai suna Gidanmu.
Allah ya yarda in ya waye mutanen gari ku bar zagi.